Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Amasko Radio a cikin shirin namu na rikicin duniya, wanda ɗan Hausa ke masa lakabi da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniya Allah buwa gagar misali dai shimfiɗa a ban ƙasa. Da a cikin shirin namu a cikin rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka wani bawan Allah da ke fama da nakasa gurguntaka ya bayyana takaicinsa ga yadda ya ce masu kafa, masu lafiya, masu idanu suna yawo suna bara a cikin al'umma, wanda su kansu nakasassun ke gudun yin hakan.
In ina da shi in haƙura, in ba da shi in haƙura, saboda haka amma da dama ko yau mun sallah asuba, mutum da komi da komi da cikarsa na ga ta ya miƙe ana tara masa ₦10. Abinda mutum da ya baka bai fi ₦10, ₦20.
Tun da can ma kowa za ka samu da sana'arsa, saboda wani za ka ga yana yankan farce, wani yana wanki da guga, wani yana shushena, wani kuma yana ɗan sai da kayan 'yan tireda dai, wani kuma yana ɗinkin hula.
Haka zalika idan kuna bidan mu a cikin shirin za ku je wata matashiyar yarinya mai shekaru 14 a duniya, wadda yanzu ke hannun kuliya ta sabo bayan ta amsa laifinta na sanya guba a cikin abincin mijinta da abokansa, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar abokin mijinta nan take. To a daidai lokacin da muke nutsa cikin sabon shekara, a yanzu haka wani ɗan gwagwarmaya ya ce ya kamata gwamnati ta sanya doka mai ƙarfi akan yin amfani da madubin mota, babur da dangoginsa domin kauce muggan haɗura da ake fama da su a ƙasar nan.
Ya kamata a ce mutane ku waye, rashin madubin na rashin bin doka ba wayewa bane. Ya kamata mutane ku hankalta, ku waye, ku riga amfani da madubin.
Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin shirin za ku je da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta bayyana cewa ta cafke sama da mutane 18,500 da ake zarge ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan. Ta waɗannan da masu katattun rahotannin na nan tafa cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Sai ku biyo mu. Da masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, wanda kai tsaye za mu taɓa babban rahoton mana ina muka dosa. So tari dai al'ummomi, musamman mahukunta da sauran masu hannu da shuni, na koka dai da barace-barace suka yawa kan titunan ƙasar nan, musamman jihohin arewacin ƙasar nan, yadda al'umma suke fantsamowa titunan ƙasar nan domin yin bara. A yanzu haka wani bawan Allah da ke fama da nakasa gurguntaka ya bayyana cewa abin takaici na ce mutane masu lafiya ras, masu idanu da kafafuwansu daidai wa daida, kuma masu cikakken lafiya, amma a ce ba za su nema abinci ba sai ta hanyar yin roƙo a cikin al'umma, inda ce ko hatta masu buƙata ta musamman din na ƙoƙarin ganin cewa sun kaurace yin barace-barace, domin ko bara babu abin da ke cikin ta illa talauci da wulakanci da kaskantar da kai.
Kaga dai yanzu idan keke na ya fashi ya lalace, ƙofar gida ba zan iya zuwa ba, sai jajinti ban ɗaki na yanzu nake ga. Amma ni abin da ke suna ne mutane shi roƙo gabaki da haramun gabaki da ka je ka roƙi mutum hannun kyauta ya fi hannun ƙasa hannun karɓa. Saboda haka mutane su tsaya, ba duniyan tana da faɗi, kowa ya tsaya nemi mafita ko gurin ƴan uwa ko gurin sana'o'i ga sani iri iri. Yanzu ka gani guga, wanki da guga nake ko in yi guga, ba ma na wanki irin guga saboda ina jin tsoron sanyi. Amma haka nake zaune, in ina da shi in haƙura, in ba ni da shi in haƙura. Saboda haka amma da dama ko yau mun sallah asuba, mutum da komi da komi da cikarsa na ga ta ya miƙe ana tara masa ₦10. Abinda mutum da ya baka bai fi ₦10, ₦20 fa, saboda mutane suna cikin talauci, ba kowane zai ɗauko 500 baka ba. Sai ka ga an tara maka kuɗi gabaki ɗaya, mutum 10 sun baka, amma kan lissafa kuɗi sai ka ba su fi 300 ba, kuma kowa ya ganka, wani ya san ka, wani bai san ka ba. Ina mutunci ga kamala a gudu zai haye binne daga na ƙasa, amma yana roƙo kullum muka yi sallah ga mutum ya ta a taimaka masa, ba larura ba komai, ba yi da shi ba yi to muna da irin wannan, amma ba ma roƙa. Saboda haka mutane su daina wannan, duk wannan ba mu fata bane. Mutum ya tsaya koyo ta sana'a ya riƙe ta komin kankantar ta, in Allah ya sa mata, ka san albarkar abu, in Allah ya sa maka albarka abu, wallahi sana'a ta ba don albarka ba, ba za sai dora hannun kan kuwa. Amma da Allah ya mata albarka ma, in na fita da ina gari ya waye na sai gawayi, mata sai gawayi, muna yi muna yi, ta samu 500, samu 500, sai mu haɗa kaga an girka har mu ci, wani ma ya ci. Amma kaga namiji zabgege yana roƙo, yana bin tashoshi, yana bin masallatai, abun ma ya zama ruwan dare, kasuwan Ni kaga mutum ya zo muku sallama, wai a taimaka masa. Wannan wanda kake roƙo, kaga rashin tauhidi ne fa, ka bar Allah kenan. Domin inda Allah ya zuciyar mutum, yaushe da ka je gurin mutum, me zai baka? In ya niyya don kansa, ya san matsalar ka, ya taimaka maka, ba laifi bane, ya taimaka, ya dubi Allah. Amma ka je ka riƙe abu kamar da shi sana'a, kana roƙon mutane, ka je nan ka tsugunna, ka je can ka tsugunna, ko kuma ka je ka ɓata wasu, gashi nan da barkatai. Wannan duk ba hujja bace.
Ka ce kamar sallah asuba, shin wannan lura bata hana ka yin sallah asuba, ko kana zaɓar wata sallah da kai iya zuwa ka je ka yi sallah?
Tun da nake, tun da na aka sai mun keken nan, in ka ga ban fita sallah asuba, abu guda mini kenan. Na farko, idan ana ruwan sama ba na fita, saboda in ruwa ya taɓa ne, ruwa da ke larura ta tashi take. Na farko kenan. Na biyu, abin da kana sai dai idan keke na ne ya lalace. Amma matakar keke na bai lalace, sai wannan salolin guda biyar a babban masallaci da guri na ma kowa ya sani. Kuma ina da Qur'ani, kullum za ka da ni a cikin masallaci ina zo ina karatu. In dai na sana'a ta na fita ne, wanka na fita, akwai Qur'ani da zan ɗauka, ko in karatun Qur'ani, ko in ɗauki akwai littafin yawan nazarin ina shi ta Adiyatul Mudi, saboda yana kayatar da ni. Saboda haka ina zauna in yi karatu, ko in ɗauki da la'idu, ko in ɗauki wasu abubuwa da wanda za su kare ni, sai in kai azhar, la'asar, sai an yi sallar asar in dawo gida. In an yi abinci, abin da aka yi ci, sannan daga nan ta fito, akwai wani aboki na a nan bayan gari, mu dan zauna kaɗan fisha ba ƙarfe 6 sai in tafi masallaci. In kai na fito ya sallar isha, aiki na fa kenan.
To shi ma wani makarancin Alkurani a nan jihar Kano mai suna Aramma ya bayyana cewa tun tala-tala ɗaliban makarantun allo na ƙoƙarin ganin cewa sun samu sana'a yi, wanda hakan ke hana su barace-barace, kama daga yankan farce, wankin takalmi da sana'o'i daban-daban da za su samu ɗari da kwabo.
Sunana Rabilu, amma an fi sani na da Arama. A gaskiya yawanci wanda ba su san harka almajiranta ba su ne suke wannan harka fahimta, amma duk almajirai da aka san su tun da can ma kowa za ka samu da sana'arsa, saboda wani za ka ga yana yankan farce, wani yana wanki da guga, wani yana shushena, wani kuma yana dan sai da kayan yan tireda dai, wani kuma yana ɗinkin hula.
Da wasu na kallon cewa duk wanda ya karatun Alkur'ani watakila sai dai ya zamo cewa ya buɗe makaranta ko yana jiran a bashi sadaka. Ya yanayin zamani da kuma yadda kai ka fahimci abin a matsayinka na ɗaliban ilimi?
A gaskiya to a yanzu dai alhamdulillah, saboda duk kusan makarantun da za ka je in ka samu almajirai za ka gansu yanzu gaskiya su ma suna da sana'a yi, saboda ko da malaman nasu ma su ma yanzu za ka ga suna ƙoƙarin, za ka ga kowane malami yawancinsu za ka ga su ma duk suna da sana'o'in da suke, ko na arabiyan ko na zamanin nan. Da izinin Allah za ka ga yanayin ma mu'amalar ɗinka da mutane, za ka ga kowa ya san koya ne dai ka ɗan yi karatu.
To ai dan masalan magana na cewa babu na ƙasashe sai dai ƙasashe. To anan helkwatar tsaron ƙasar nan ce ta bayyana cewa a yanzu aka ta samu nasarar harka kimanin 'yan ta'adda 34 da kuma rasa saran sojoji guda shida. Ko ta yaya aka haihu a ragaya? Wakilinmu Mudassir Kasim na da ci gaban rahoton.
Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da mutuwar 'yan ta'adda 33 da sojoji shida a wani harin da aka kai sansanin sojoji da ke Sabon Gari, karamar hukumar Dambuwa a jihar Borno. Daraktan yaɗa labaran tsaro, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa. Ya ce sun ɓoye sunayen sojojin da suka mutu har sai an sanar da iyalansu. Major Janar Buba ya ce harin ya biyo bayan yunkurin ramuwar gayya da 'yan ta'adda suka yi bayan kashe kwamandansu a baya. Sai dai sojoji sun daƙile harin yayin da suke dawowa sansaninsu. Ya ƙara da cewa tawagar haɗin gwiwa ta sojoji, 'yan banga da kuma Civilian JTF Task Force CJTF sun isa wurin da lamarin ya faru, inda suka yi nasarar fatattakar 'yan ta'addan. Duk da fashewar wani abu da ya raunata kwamandan 'yan bangan, sun isa wurin cikin lokaci. Rundunar sojojin sama ta Operation Haɗin Kai ita ma ta kai wa 'yan ta'addan farmaki inda suka tsere. To Allah ya bamu lafiya da zama lafiya. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mudassir Kasim, Rikicin Duniya.
To ai malam badan an ce in mutum bai ji bar ba to tabbas zai ji hoho. To anan ma wata matashiya ce mai shekaru 14 a duniya a can jihar Jigawa ta amsa laifinta a gaban kuleman ta sabo a bisa ga zargin da ake mata na sanya guba a cikin abinci wanda ya sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin abokanan mijinta. Kamar yadda za ku ji cikakken rahoton a rahoton da wakilin Nasiru Zangina Rimin Keɓe ya haɗa mana.
Wata matashiya mai shekara 14 a jihar Jigawa ta amsa laifin zubawa mijinta da abokansa guba abinci wanda ya yi sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin abokanan mijin. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Bakata da ke ƙaramar hukumar Kiyawa a ranar Lahadi.
15 ga watan Disamban shekara ta 2024 da ya gabata. Yarinyar ta saka gubar a taliya, inda nan take mijinta da abokansa suka fita hayyacinsu. An dai garzaya da su a asibitin Jahun, amma ɗaya daga cikin abokanan, wanda tuni rai ya halinsa. Matashiyar dai ta ce tsohon saurayin nata, wanda ɗan uwanta ne, shine ya bata gubar. Sai dai a ɓangaren wanda matashiyar ta bayyana a matsayin saurayin nata, ya musanta zargin da ake yi masa, inda yake cewa baya ma cikin garin a lokacin da abin ya faru. Yanzu haka dai matashiyar tana hannun jami'an tsaro, yayin da tsohon saurayin nata ke tsare a gidan yari. Alƙalin da ke sauraron shari'ar ya ɗage ƙarar zuwa 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da muke ciki. Dama dai 'yan Hausa na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba. Nasir Muhammad Zangina, Rimin Kebe, a Rikicin Duniya.
To Aiman Nasir, an ce kowa ya ɗebo da zafi tabbas bakinsa zai afa. To a daidai lokacin da wannan baiwa Allah ke ƙoƙarin ganin cewa ta kashe mijinta da abokansa, a nan ku ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ce ta ƙasa reshen jihar Kano ke bayyana irin takaicin ta yadda samun ɓillan fyaɗe ga yara mata, musamman masu ƙananan shekaru. Sautari mahukunta da malamai kan ja hankalin iyaye da ɗaukar matakan da suka kamata na ganin cewa sun killace yara mata, musamman ƙanana, sai da gurɓatattun mutanen da ke lalata rayuwar 'ya'ya mata.
Sunana Comrade Yarima Mai Silki, sakatare na Global Community for Human Rights Network, Kano State Headquarter. Matsalolin fyaɗe gaskiya abubuwa ne waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya, musamman mu a nan ofis. Zaka ga muna ta fama, an kawo yarinya shekara 6, shekara 5, shekara 7, shekara 18, shekara 16. Abubuwan sun yi yawa, baya gaza ka ga shekara 16 zuwa ƙasa. To me yake jawowa? Abubuwa da suke jawowa, society ɗin mu mun lalace. Na farko, zaka ga wasu iyayen ba sa kula da 'ya'yansu ɓangaren ina suke zuwa, ɓangaren zuwa makaranta, domin za ka yi mamaki wata yarinya ta tafi makaranta, amma ba iyaye ba sa kulawa, ba makaranta take tafiya ba, sai ta zarce gurin wani, ƙarshe kuma ta tafi yawon banzanta, wani ya kama ta ya mata fyaɗe. Haka na kuma iyaye, idan misali an rabu, uwa ta rabu da miji, ma'ana uwar yarinya sun rabu da uban yarinya, ita kuma yarinya an batta a gidan, ita kuma kishiyar uwa ba ta kulawa. Domin babban abin da yake jawo wannan abin shine za ka ga an bar yarinya sai kishiyar uwa, ita kuma kishiyar uwa rashin jin tsoron Allah, ba ta tunanin ita ma gobe abin da ya faru da uwar yarinyar nan zai iya faruwa da ita. Har ta wasu riri da ita, za ga wani lokacin ma ba ta kulawa da ita, yaushe za ta fita, yaushe za ta dawo, amma nata ta killace su, amma ita waccan ta batta wasu riri. Gaskiya abin da yake jawo fyaɗe kusan wannan 99% yana faruwa ne da za ka ga yarinya an mata fyaɗe, uwarta ba ta gidan, su kuma kishiyoyin iyaye saboda rashin jin tsoron Allah ba sa kula, su manta fa cewa fa shi fa wani ɗa ɗa na kowa ne, kuma su tabbatar da cewa duk fa abin da ka yi wani fa shi za a yi ma, haka manzo Allah ya faɗa. Da haka wannan shine matsalolin da muka fi cin karo da su a ɓangaren fyaɗe. Sannan wani lokacin su ma iyaye maza suna da rawar takawa wajen, domin za ka ga wani lokacin yarinya tana buƙatar, musamman mace tana da buƙata, tunda ita ba fita za ta nemo ba, ya kamata iyaye maza su riƙa kula da menene ƴaƴansu suke buƙata, domin akan ₦20, akan ₦50 sai a yaudari wata ƙaramar yarinya, wani gardi ya je mata fyaɗe. Kaga wannan bai kamata ba. To wannan su ne matsalolin da suke faruwa. Sannan kuma ya kamata a ce hukuma ita ma ta shigo ciki, domin hukuma da yawa za ka ga an kama mutum cewa ya yi wa yarinya fyaɗe, under age ya mata fyaɗe, amma kuma da an kai shi sai ga kuma wani daga baya an je an sako shi. Kaga da a ce hukuma za ta tsaurara mataki akan cewa duk wanda aka kama shi ya fyaɗe, ko a yi mai wani hukunci wanda duniya za ta tabbatar da cewa eh, wannan fa gobe wani ba zai sake ba. Tunda a baya an yi wani hukunci cewa ya kamata a ce duk wanda ya yi fyaɗe kawai a mai dandatsa. Haka ya kamata gwamnati ta ɗabbaƙar da wannan dokar. Ya kamata 'yan majalisun mu su ɗau, saboda abin ya zo da rashin imani. Yarinya ai ƙarama, shekara 6, shekara 7, saboda bala'in ya mana yawa, shi yasa abubuwa suka yi mana yawa. Haka ya kamata gwamnati ita ma ta shigo ciki, al'ummar mu su kula da duk abubuwan da suke faruwa. Wannan shine kaɗan daga cikin matsalolin da suke faruwa na ɓangaren fyaɗe a wannan society ɗin namu. Allah ya kyauta, Allah ya bamu.
Akwai dai buƙatar iyaye su ƙara sanya ido don ganin cewa an magance wannan matsalar da ke yaɗuwa kamar wutar daji. To Allah ya kyauta. To masu sauraro, kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha a Masko Radio. Kafin shirin namu ya ɗora, bana karɓi waɗannan saƙonnin.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni, matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu?
Ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
Gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali. Wanne ne? Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zam yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zam yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zam yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Ina masu buƙatar huta takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirinku, Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures, dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Foam kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya, da murmushin amarya da kuma hadika ture, har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya, ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya, har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abin kwanciyarta, har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Foam da mafulallukansu masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Taya Road, daura da Garba Karfe Fage, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifun Royal Foams, siyan nagari mai da kuɗi gida.
To madalla. To nan kuma daidai lokacin da muka nutsa sabuwar shekarar 2025, a yanzu haka wani dan gwagwarmaya a nan jihar Kano ya buƙaci gwamnati da ke ƙoƙari wajen shigar da sabbin dokoki, ciki har da kwakwarar doka amfani da madubin mota ko babur ko a daidaita sahu domin kauce haɗura da ake fama da su a ƙasar nan. Ya bayyana cewa su da dama haɗuran da ake samu mafi akasarin su rashin amfani da madubi na cikin abin da ke haddasa haɗura da dama a faɗin ƙasar nan.
Ne Sitaji Roka Boy Madubin Kano, sakona ga shugaban ƙasa har da gwamnan Kano gabaki ɗaya akan wa'annan babura sababbi da suka shigo irin masu cajin nan. Za ka je sun ka tafiya shiru, za ka kuma in ba rashin madubi a jikin babur nan yana kawo illa, yana kawo hatsari sosai. Saboda gaskiya a ce babur ba madubi baka ganin abin da ke bayan ka, musamman a daidai so masu a daidai so sai gaba ba su amfani ma da madubin ba, wani za ga fashe ba su gyara ba. Ya kamata a ce kuma suna gyara madubi musamman a daidai so, dan da ka shiga a daidai so ba madubi gwanda ka shiga ma mota ba madubi, saboda mota akwai madubi guda guda uku, akwai gefe side mirror, akwai na tsakiya zaka iya, amma kuma a daidai so idan babu wa'annan maduban guda biyu, hatsarin da yake da haddasa a cikin jihar Kano wallahi ba ƙarami ba ne. Ya kamata a ce masu baburan nan ma, dan da yanzu gashi masu baburan ma na ga wa'annan baburan masu caji, saboda sun ga babur dan baya kyau suna amfani da madubansu, suna saka ba madubansu. To ya kamata marasa cajin ma ya kamata gwamnati ta tsawatar da sa wa'annan wannan maduban, saboda abu ne mai muhimmanci. Inda bai da muhimmanci bature ba zai yi shi ba. Kaga bature bai wa jirgin sama ba, bai wa jirgin kasa ba, bai wa jirgin ruwa ba, saboda nan fashi da amfani. Amma da ya mota ya yi babur ya aje da sau duk ya sa musu madubi. Ya kamata a ce mutane ku waye, rashin maduban na rashin bin doka ba wayewa ba ne. Ya kamata mutane ku hankalta, ku waye, ku riga amfani da madungu.
To ai masu magana na cewa gyara kayanka Tabbas ba taɓa zama sauke maraba. To ana iya cewa hukumar hana sha da fitaucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ce ta bayyana cewa a yanzu haka an kama kimanin mutane 18,500 da ake zargin sa da safara da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar hana sha da fitaucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa ne ya bayyana hakan, kamar yadda za ku ji a rahoton wakiliyarmu, wato Bilkisu Abdullahi Masu.
Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, wato Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya bayyana cewar hukumar ta tafke mutane sama da 18,500 waɗanda ake zargi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a bara. Haka zalika, Marwa ya ce hukumar ta NDLEA ta ƙwace haramtattun ƙwayoyi masu nauyin kilogram miliyan 2.600 a shekarar. Brigadier Janar Muhammad Buba ya yi wannan jawabi ne a lokacin da ake ƙaddamar da sabon ofishin hukumar da gwamnatin ƙasar Amurka ta gina a jihar Legas. Sabon ofishin, wanda za a riƙa amfani da shi wajen tattarawa da kuma tantance hujjoji kan muggan ƙwayoyi, ya sami yabo daga Marwa, wanda ya gode wa gwamnatin ƙasar Amurka saboda goyon bayan da take baiwa hukumar ta NDLEA wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewar duk da wannan nasarar, akwai sauran aiki a nan gaba domin kawo ƙarshen matsalar shaye-shaye da safarar ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan. A ƙarshe, Buba Marwa ya bayyana cewar daga cikin waɗanda aka cafke a shekarar, an gurfanar da kimanin mutane 3,250 a gaban kuliya, ciki har da gaggan masu safarar ƙwayoyi guda 10. Bilkisu Abdullahi Masu, Rikicin Duniya.
To da an Bilkisu, an ce kowa ya ƙona rumbunsa, tabbas shi san inda toka take tsada. Yanzu kun bar masada ku da wakilin saƙonni, wato Hauwa Awal Muhammad, domin karanto saƙon da kuka aiko a cikin wannan shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. Kula gare ki.
To saƙon farko cewa yake, "Assalam a Moscow, ina muku fatan alkhairi Anti Bilkisu Masu, Allah ya ƙara basira da karatun hikaya." Sako daga Mrs. Kadnur. Shi ko wannan sako cewa yake, "Salam Rikicin Duniya, to wannan matashi ya kamata zaman gidan yari ya zame maka izina, Allah ya daɗa shiryawa." Daga Zainab Indabawa. Saƙon Nasidin Faigon Maja fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi kuwa wannan sako cewa yake, "Rikicin Duniya, kundin shikaya yana ƙayatar da mu sosai, labari yana bada citta, Allah ya saka muku da alkhairi." Sako daga Ummi Ya'u Muhammad Kwanar Yawurma Albasu. Sakon na Aisha Antun Humaira Larabar Abasawa cewa take, "Salam Rikicin Duniya, labaran ku duk sun ja hankali na, musamman kundin hikaya." Shi ko wannan sako cewa yake, "To yan uwa mata, da fatan an ji faɗakarwar malama wajen zaɓar mijin aure saboda dukiya kamar inuwa." Daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Sakon na Mrs MJ Ummita Sharifai cewa take, "Muna yaba Bilkisu Masu da rahoton ganyen alayyahu." Shi ko saƙon Kapilo Dan Yola fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi ko wannan sako cewa yake, "Muna yaba matashin da ya daina shaye-shaye, Allah ya taimaka, amin." Daga Kabiru Musa Makoda. Sakon na Ibrahim Burga Gunduwawa, "Hayaki baka buya, mai cefane kake da miya," fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Dukkanin rahotannin ku sun ɗau hankali na, muna jin daɗin labarin kundin hikaya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Daga Rabi'at Ma'azu Gayawa tashar Bala. Shi kuma wannan sako cewa yake, "Lallai fa Bahaushe ya ce da magani a gonar yaro sai dai rashin sani, tunda mun ji tarin alfanun ganye alayyahu, za mu koma cinsa kamar babu gobe. Allah ya kare mu da lafiya." Daga Hassan S Umar Kantama. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
To kuma za ku yako da sakonnin naku a cikin wannan shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. Muna dakon sakonnin ku, sai mun ji daga gare ku. Wadda da wannan muka ƙarshen wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ta ce a Masko Rediyo da yan abokan aiki doka jimriyoyinsu, musamman Mudassir Kasim, Bilkisu Abdullahi Masu, Nasir Zangina Rimin Keɓe, da kuma abokiyar gabatarwa, wato Hajar Adam Ladan Ajumawa, da mai sanya ido don ganin shirin ya zo gare ku tsaf, wato Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris ke cewa ku tara kasance da Amasko Rediyo. Kannan wassalamu alaikum.